Alhamdulillah, alhamdulillah, Allah saka malam da alkhairi. Babu shakka malam ya faɗa mana magani ciwo, ya karantar da mu ciwo, kuma ya karantar da mu maganin ciwo. Yanzu an ce idan jiki, in kunne ya ji, jiki ya tsira. Abin da ya kamata shine mu guji waɗannan miyagun mutane, bokaye, mu guje su, domin shaiɗanun aljanu ne suke haɗa kai da shaiɗanun mutane. Shi shaiɗanin mutumin zai nemi aljani ya taimaka masa, shi kuma aljanin zai gitta masa sharuɗan da sai ya bar musulunci. Sa'annan kai ma da zaka je neman taimako wajen shaiɗanin mutumin ɗin, shi ma akwai sharuɗa da zai gita maka, wanda malam ya karanta da mu, ya faɗa mana abubuwa da dama waɗanda bai kamata musulmi ya yi aikata su ba. Kuma ga nasi daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ƙarara cewa duk wanda ya je gurin boka, boka ya gaya masa ai kaza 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 ne, kuma ya yarda, to ya fa kafirta, ya kafircewa abin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, shine Alkur'ani mai girma. Kaga kenan an yi asara babba. Saboda haka gaskiya ba dan irinmu kamar yadda malam ya ce ba, gajiyayyu, ya kamata a ce sai gari ya waye. A lokaci ya tafi gaskiya. Da an ce zan yi ta'aliki na minti 5, kuma za a karanta tambayoyi na minti 15, kuma a yi sallah 8:30. To sai gashi yanzu 9 saura minti 20. To ban san yadda za a yi ba, za a karanta tambayoyin ko za a tsallake? To saboda haka akwai Malam Aminu Abubakar Imam, ko shi zai karanta tambayoyin insha Allah. Yana ina? To masha Allah. A sakatare janar.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam, tambayoyi sun yawa ƙwarai da gaske, amma duk na aje su, na ɗan ɗebo ƙwara biyu. Tambaya ta farko, Malam, mun ji hukuncin mai sihiri, Allah ya tsare mu da shi. Ya ce to malam, mai hukuncin shi kuma mai nema mai sihiri kwastoma? Wato wani mutum ne da suke tare, shi sai in an mai magana sai ce ba shi ke sihirin ba, shi aikin shi dai kawai ya nema ma mai sihirin kwastoma, agent kenan.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karo na biyu. Kullum ita shari'a idan ta haramta abu, to tana haramta wasilar da za ta kai ga abin. Wannan ƙa'ida ce a cikin usul. In shari'a ta haramta zina, to tana haramta abin da zai kai ga zina. Allah ya ce haramun ne a yi zina, sai ce da ya zo haramta zina sai ce wala taqrabu zina, kar ku kusanci zina. Menene kusantar zina? Keɓanta da mace, hira da mace, taɓa mace, kallon mace, gaya mata maganganu na sha'awa, matar da ba taka ba. Kaga wannan at-taqarrub ne ila zina. To shi kansa wannan ɗin hukuncinsa ɗaya da zina. Ina fata ana fahimta. Saboda sai da ka hau wannan matakin ka kai. Da haka wanda yake agent ne yana kai wa matsafa mutanen da za su yi musu tsafi, shi ma hukuncinsa haramun yake aikata. Balma shi kam ai shi ya taimaka ma aka yi wannan abun, ba yanda za a iya kuɓuta. Da haka wannan haramun ne, kamar yadda sihirin haramun ne kuma kafirci ne, shi ma abin da yake ya aikata haramun kuma laifi ya aikata, kuma yana ciyar da iyalinsa da haram. Abin da ya sa yi wannan tambayar malam, kun ga kunan Abujan alheri akwai shi da yawa kuma akwai sharri da yawa, kuma ba wanda babu a nan garin. Kuma wannan maganar mun yi wannan topic din ne saboda yanzu yana daga cikin bala'in da yake damun mutane a wannan garin, harkar tsafi da binne-binne da sihirce-sihirce.
Mutane suna nan Allah ya rufa musu asiri, amma ba su yadda Allah ne ya rufa musu asiri ba, sun miƙa lamarinsu ga bokaye. Bincike ya nuna yanzu malamai bokaye suna bala'in samun kuɗi a garin nan, suna samun customers. Malam, har arna suke wa aiki. Arne arne zai zo wallahi ya samu malami musulmi da sunan boka ne, ya masa binne binne, ya masa tsafi, kuma ya karɓi kuɗinsa. Duka kuma a garin nan duk ana yi. Da haka ku yaɗa wannan bayani na ta'adin waɗannan mutane, don wallahi in suka yi ƙarfi sai sun hana addini, kuma sai sun hana da'awa ta tauhidi. So haramun ne wannan harkar agent akan tsafi da sihiri, haramun ne. Allah gane da mu.
Na'am, Allah ya saka da alkhairi. Malam, wani ya rubuto da turanci amma ba tambaya ba ce, sai dai fatan alkhairi ne, yake cewa, "Good evening, sir. God bless you and your family. Thank you very much." Kila ya ji abin da aka ce.
Shi kake nufi ko ni?
Shi dai.
So I will say jazakallahu khairan and God also bless you again. And I appreciate your dua and prayers. Thank you very much. I hope kuma you are understanding Hausa, insha Allah ta'ala. Ji kam ya ji mana. Yawwa.
Malam, ita ma wata tambaya ce na, amma ina ga ba malam aka yi wa ba, ni aka yi wa. An ce, malam, me yasa za a buɗe taro ba a buɗe da salatin annabi ba? Amsa a gurguje shine gabatarwar da na yi, na yi salati ga annabi. Allah baka haƙuri.
Bai ji ba ne la'alla ko?
Eh, la'alla bai ji ba ne, ji malam. Malam, tambaya ta ƙarshe da za mu iya yi, ko kuma ta kusa da ƙarshe. Ya ce, malam, na kasance cikin masu yi wa mutane sihiri, matata da abokanan aikina. Ya ce, malam, na ji, ok, shin na ji wa'azi, Allah zai karɓi tuba na? Malam, Allah ya saka, Allah, malam, a sani addu'a.
Allahu akbar, Allahu akbar. Wallahi ko yanzu muka tashi mun yi nasara, malam. Kuma da kuka sa wannan topic din aka yi magana akai, Allah saka muku da alkhairi. Kaga amfanin wa'azi ko? Kaga muna ta wannan bayanin, akwai wanda yake victim ne. Yanzu wannan karatun ya fi kowa gane shi, ya ji abin ƙarara. To daman yana daga cikin ribar wa'azi, in kai wa mutum miliyan, mutum ɗaya ya gane, to an ci nasara. To ballantana ma duniya guda ake ta kallon wannan karatun, ko ina yanzu ana kallo. Kuma na tabbatar duk musulmi da Allah ya nufe shi da alheri, insha Allah ta'ala, yayin da aka yi bayanin gaskiya zai gane ya tuba. Bayan wanda zai zo ya haɗu daga baya. Wannan ɗan uwa mai masa addu'a, Allah Allah Ubangiji ya daɗa ganar da shi. Kuma ina maka albishir, insha Allahu tabaraka wa ta'ala, Allah zai yafe maka. Ka je ka nemi afuwar iyalinka da 'ya'yanka da duk wanda ka yi wa sihiri. Ka nemi afuwarsu, ba sai ka fito ƙarar ka ce ka musu sihiri ba, ko ka sa a yi musu sihiri ba. Wasu kuma watakila zai iya ɗauka yana nemo musu a yi tsafi ne don a kare su. So lalle ne ka tuba zuwa ga Allah yau ba gobe ba, ka yi kiyamun laili, ka nemi Allah ya fi maka, don ku aikin kafirci kake aikatawa. Kuma na maka murna da Allah ya kawo ka gurin wa'azin nan, wallahi. Allah ya taimake ka, ba abun ne ka da wannan abun ba. So muna fatan Allah ya fi ma, kuma insha Allahu Allah zai karɓi tubanka. Kuma ku masallata da ka zo ibada a nan gurin, dan Allah ku yi masa addu'a Allah ya karɓi tuban shi. Shi kaɗai ne ya yi bayani, amma watakila wani bai faɗa ba. Allah Allah madaukakin sarki, ka ganar da duk wanda bai gane ba, ka jiyar da duk wanda bai ji ba, kuma ka kare mu, kar ka jefa mu cikin wannan musifa, kar ka jefa mu cikin wannan bala'i.
Allah ya saka da alkhairi. Imam Sa'id ya ce kuma wanda zai warware ya warware, kuma ya roƙi gafarar wanda ya yi wa sihiri. Allah ya saka da alkhairi. Malam, tambaya ta ƙarshe wannan daga, ina ga daga ɓangaren mata ne, domin ta ce, malam, mu uku ne a wurin mijina. Kaga daga ɓangaren mata ne. Ashe suna tare da mu a baya.
Akwai mata a baya, malam.
Ya kamata ku mun bayani. Amma gaskiya ba ku kyauta mun ba, ai da sai ku gaya mu akwai mata. Ni nan kun zuba mun kaya a gabana, na ɗauka duk maza ne. Ai da na san akwai mata da wa'azin da zai fi haka zan shigar da wasu abubuwa nasu. Amma ba komai, yanzu ma mun ɗan tattaɓa ai. Ku yi mana afuwa, za mu haɗu da ku nan gaba insha Allah ta'ala.
Ai suna can sun cika bayan. Take cewa, malam, mu uku ne a wurin mijina. Ina ganin kamar wannan ba 'yar Abuja ba ce. Aka ramakalla mafi yawan to ta ce su uku ne a wurin mijinta, amma duk lokacin da ya zo kwanan ɗakinta, ta ce wallahi malam kwana yake da zazzaɓi da rashin lafiya. Ta ce tun yana bani haƙuri akan haka, amma yanzu gaba ɗaya ma ya tsane ni. Malam, me mafita?
Allahu akbar. Jama'a, kun ji dai abin da ake faɗa ko? To, example ne wannan, typical example na wannan sihiri. Baiwar Allah, lalle kina cikin harkar sihiri tsundum, an jeho amma mijinki ya shafa, amma ke aka nufata. Ba a so ki samu jin daɗi da kwanciyar hankali da nutsuwa da rayuwar aure ingantacciya da ke da mai gidanki. Da haka da zarar ya shigo sai Allah ya jarrabe shi da wannan ciwon. Akwai wanda zai yi ta ciwon, akwai wanda kuma bacci ake jefa masa. Wallahi malam, yana cin abinci, kafin ya gama cin abinci yana gyangyaɗi. Akwai wanda wallahi malam sai matar ta ɗauki hannunsa ta wanke masa. Akwai wanda daga falonsa sai an yi an yi, "Alhaji, tashi ka shiga ciki, tashi ka shiga ciki." Bacci zai ta yi a wannan daren gabaki ɗaya, ko juyawa bai zai ba. Kuma kullum ne sihiri ne. Saboda me? Kar ma a ƙyale shi ya kusanci matarsa, a haramta masa ita, a haramta mata shi. So wannan mata da ta rubuta wannan takarda, da ke da mijinki, ina ba ku shawara ga maganin karya sihiri. Daman na so in faɗe shi a ƙarshen lakca, amma babu lokaci. Idan har sihiri ya faru ya auku, ya zo a hadisi ingantacce, a samu ganyen magarya guda bakwai, a niƙa su baina hajaraini, tsakanin duwatsu guda biyu. Abinda ake nufi kawai a daka shi, a niƙa ko a turmin ƙarfe ko a dutsen niƙa. Ganyen magarya, ganyen leaf ɗin guda bakwai sai a niƙa. Wannan maganin lalata sihiri ne na maza ko mata ko ma waye. Sannan a ɗauki wannan ganyen a zuba shi a cikin ruwa wanda zai isa a yi wanka a sha, ko cikin jarka galan ɗaya ko fiye da haka ko ƙasa da haka, ya danganta ga girman jikin mutum. A karanta waɗannan ayoyi a ciki. A karanta Suratul Baƙara aya ta farko zuwa Muflihun, alif lam mim zuwa Muflihun, aya 5 ko? A cikin Baƙaran kuma du a karanta Ayatul Kursiyu. A cikin Baƙaran kuma a karanta ayar wattaba'u ma tatlu shayatinu ala mulki Sulaiman. A cikin Baƙaran kuma a karanta Amanar Rasulu. Ita Baƙara kaɗai ana karanta wurare guda huɗu a cikinta, cikin abubuwan karya sihiri. Akwai wasu ayoyi da suka shahara Alƙur'ani, ayoyatu ibtalu sihir ake cewa, a tsitsinto su. Wa auhayna ila Musa an alqi asak fa idha hiya talqafu ma ya'fikun fa waqa al-haqqu wa batala ma kanu ya'maluna fa ghulibu hunalika wa anqalabu saghirina. Qala Musa ataquluna lil haqqi, wata ayar a karanta wannan. Wa ulqiya as-saharatu sajidina qalu amanna bi rabbil alamin rabbi Musa wa Harun. A karanta wannan. A karanta wasafat zuwa duhura. A karanta qul ya ayyuhal kafiruna gaba ɗayanta. A karanta qul huwallahu da Falaki da Nasi uku uku duka a ciki. A cikin wannan ruwa za a karanta shi ne numfashin mutum yana motsa wannan ruwan. Idan an karanta, to sai mutum ya samu wuri ya cire kayan jikinsa, Ya iya barin wando ko pant ko wani abu, ya ɗebi wannan ruwa ya kurɓa sau uku da niyyar Allah ya karya sihirin da aka yi masa, ya watsa a kansa. In mace ce ta shafa, in namiji ne ya shafa, ya shafe jikinsa gabaki ɗaya, amma ba a wuri mai najasa ba, ba a banɗaki ba. Sai mutum ya tsane wurin, in akan zani yayi ko akan bargo yayi, sai shanya bargon. Ana son a rinka yin wannan akai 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 hatta ya zula sihiru bi idnillah, har sai sihirin ya kau da izinin Allah. Kenan za a karanta wannan ayoyi a cikin ganyen magarya, a rinka yin wanka ko sau ɗaya da daddare, sau ɗaya da safe, ko sau ɗaya da rana in mutum yana yalwar lokaci, ko kuma kullum mutum zai kwanta bacci don neman kariya ma ya karanta, ko da safe kafin ya fita aiki ya karanta wannan ya shafe a jikinsa. In mutum bai iya ba, ya sa wanda ya iya ya karanta masa a jarka, sai ya rinka ɗiban ruwan yana yi. Insha Allah ta'ala zan ba da wannan ayoyi complete, suna nan a buge ga kwamitin masallaci. Insha Allah duk wacce take so sai ta turo ko ta hannun liman ko kantan kwamiti, sai su yi printing ɗinsa, ko kuma a tura mutum soft copy ɗin ta hanyar WhatsApp, ko in suna da group zan bayar sai su shi a group ɗinsu insha Allah ta'ala. Complete ayatu ibtalu sihir, ayoyin da suke lalata sihiri da kuma addu'o'in da mai sihiri in an yi mai sihiri ya kamata ya rinka yi, wirdul mas'ur kenan da sauransu. Wannan shine abin da ya kamata ki yi, kai ma wannan shine abin da ya kamata ka yi. Mai gidanki ki yi ƙoƙari ki gamsar da shi ya gane cewa ba shi da lafiya. Mai gidanki ki ƙoƙari ki gamsar da shi wannan ciwon ba na likita ba ne. Mai gidanki ki ƙoƙari ki gamsar da shi ya ƙulla alaƙa da malaman addini, ya je masallacin unguwarsu ya samu malamai na sunna, ya tambaye su, ya gaya masa larurarsu, za su yi masa bayani. Duk malami da yake karatu na sunna wayayye ya san cewa wannan matsala ce, larura ce. Me yasa sai a ɗakin ki zai rinka fashewa da zazzaɓi da ciwon kai kullum? Da haka zai bashi wannan magani. Kun ga gaba ɗaya babu kulumboto, ba surkulle a ciki, ayoyi ne da hadisan annabi da addu'o'i. Kuma ina ba da shawara ki gaya mai gidanki ya yawaita yin sadaka, kuma ki gaya masa ya takaita saban Allah, abinda kuke na barna a gida ku daina yi, ya koma ga Allah. In ba haka ba fa daga wannan ciwon kan wata ran fa in ya kwanta ba zai tashi ba wallahi. An gama da ke, an cuce ki, kuma ke ake cuta. Duk matar da ta ga a gidanta mai gidanta akwai matsala, ke aka gama da ke, ke za ki tashi tsayin daka. Kuma ya halatta waɗannan ayoyi in ma bai yadda aka masa ba, ki karanta su a cikin tuwon da zaki masa, ki tuƙa masa da su da shi. Ai ƙwarai da gaske, ya ɗebi tuwon nan bil haƙi da gaskiya. Idan ma abocin zoɓo rodo ne ko kunun zaki ko wani abu, dama masa da wannan ruwan addu'an da ganyen magarin, ki har haɗa ki tace shi, ki zuba masa ya sha. Idan mutum ne mai son kunu ko koko, dama masa da shi. Dan akwai mazaje masu taurin kai, wata ta ce na yi na yi, ya ce ke da Allah ba wani abun nan, ke da Allah ki rabu ni. Ta yi ta yi ya kasa ganewa. To shi kansa ma wannan ɗin dama alamar ma sihirin ne ai. A yi maka ma sihiri ma ka ƙi yadda cewa sihiri ma aka yi ma, ai an ci nasara akan ki kenan. Da haka sai ki san yadda zaki, wallahi in ta kama yana bacci ki yayyafe shi ne ma, ki yayyafe shi, ya halatta. Duk yanda zaki ki zuba masa, ki zuba masa, dan ku ba na haramun ba ne, na halal ne, dan ya samu lafiya. To mushkilar kenan mutum ya zama ba shi da alaka da malaman addini, ko mutum ya zama yana wata irin rayuwa shi kawai bai yadda da doka ko bai yadda da ilimi ko bai yadda da wa'azi ko bai yadda da faɗakarwa ba. Yanzu akwai waɗanda ba su yadda ma cewa su za a yi musu sihiri ba, suna nan suna cikin wahala, suna murƙusuwa, amma wallahi matansu ba su yi sai su convince ɗinsu ba. Shi ya tura ta, ya bata dama tana zuwa islamiyya, shi ko ba inda yake zuwa. Dan wa'azin da ake a masallacin unguwarsu baya zama, dan wa'azi da ake tura a WhatsApp baya saurara, dan karatu da ake sawa a gidajen talabishin Sunna TV, Africa TV, Manara TV baya kalla. Shi dan CNN ne da dan wacece kawai, shi abin da yake kalla kenan. To baya jin wa'azi ko a rediyo, baya jin hudubar juma'a, baya zuwa, sai an gama huduba yake zuwa, baya zuwa, baya da wani lokacin da yake jin wa'azi. Ya za a yi bara a bashi a cikin tukunya ba? Irin waɗannan wallahi malam mutum sai ya ga waye ne, amma babu kiɗimamme da ruɗaɗɗe irin ka, saboda baka da addini ƙwarai kuwa, baka da inda kake neman ƙarin ilimi. Yanzu ko aikin gwamnati mutum yake, ana tura shi ya je kwas ya ƙara ilimi. Kai addinin ka baka kwas, kai ba za ka saurari wa'azi ba, kai ba za ka je karatu ba, ko bayan asubahi ko bayan magariba ko a sallar juma'a ko wani rediyo ko wata tasha ta karatu ko ta wa'azi ko ta wani group na WhatsApp ka sa ka rinka saurara ka waye. Allah ya ba da ilimi yanzu, kana kwance a gidanka za ka ji karatu. Ko dan Facebook malamai da suke karatu ana sa layi, ba za ka kalla ba, ba ka yi ba, dole a jefa ka cikin tukunya ba. Kai ta dulmiya kana ƙonewa ka kasa fitowa.
Allah gyara mana halinmu. Allah ya bata lafiya, ku yi mata addu'a malam, Allah ya yi mata. Allah ya kare ki. Kuma ban ce ki je ki ce wance ce ce ko wance, ba ruwanki, wance ce ce kewai ki nemi sauƙi. Ki nemi sauƙi. Ki haɗa kai da ke da 'ya'yanki ku ta karanta Qur'ani a gidan nan. Yawa. In ma bai gane ba ki samu da ke da 'ya'yanki ku ta karanta Ayatul Kursi da Surar Fatiha. In ya zo ya ce ba ni ruwan sha, haɗa ki zuba masa.
Allah ya saka da alkhairi. Shugaban zama, min fadlikum, ina so in gabatar da wasu sanarwa a gurguje. Ina sanar da 'yan uwa kuma ina masu albishir cewa irin wannan karatu ko kwatankwacin irin wannan karatu malam zai gabatar da shi gobe insha Allah tsakanin Maghrib da Isha'i a Masjid Abu Huraira Zone 7. Muna fatar 'yan uwa za su kasance a wurin domin ƙara ribata da amfanuwa da zuwan malam wannan gari na Abuja. Sannan idan Allah ya kai mu ranar Juma'a, jibi kenan, malam zai gabatar da Juma'a a wani babban masallaci da ake ce mai Imam Malik Juma'at Mosque da ke Dutse a layout na flyover ko menene FAB flyover. Ina fatar 'yan uwa kuma za su halarci wannan. Wannan ba na sanar ba ne don ya zama cewa mutane su ta bibiyar malam ina ya sauka a kuma hana shi sukuni. A na sanar ne da muhimmin amfana ga baki ɗaya. Malam yana buƙatar natsuwa da hutawa bayan fuskantar al'umma jama'a masu yawa irin ku. Saboda haka idan mutum na buƙatar wani ƙarin bayani akan amsoshin da aka bayar ko tambayoyin da aka yi, yana iya zuwa kai tsaye ya samu kwamiti na wannan masallaci mai albarka ko kuma Kado Estate Muslim Forum insha Allah. Allah ya saka da alkhairi.
Amin. To alhamdulillah, Allah saka malam da alkhairi da ya ƙara dawowa ya amsa tambayoyi. Allah ya sa mu amfana da abin da malam ya karanta da mu. A yanzu zan miƙa wa shi Chief Imam Khatib na wannan masallaci na Kado Estate baki ɗaya, ambasadan Najeriya a ƙasar Saudiya, Sheikh Imam Sa'idu Tiggi, insha Allah zai yi mana addu'a ta minti 2. Daga nan kuma za a kira sallah, sai a tsaye da sallah ta isha kuma a sallami kowa da kowa. Ni ma a nan nake amfani da wannan dama domin yi ban kwana da ku a wannan ko sauka, jawabin sauka a wannan shugabanci da aka bani, cewa na gode, na gode, na gode. Kuma wanda bai gamsu da wani abu da na aikata ba, don Allah ina nema a yafe min, ni kuma ina yafe kowa. Muna ƙara yin godiya ga doctor, Allah ta'ala ya saka masa da alkhairi. Chief Imam, bismillah.
Bismillah. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Da farko, assalamu alaikum. Sunayen da malam ya faɗa game da ni gaskiya akwai magana. Fi sabilillah. Ni dai imam ne ratib. Allah ya saka malam da alkhairi. Da yake malam ya ce addu'a ta minti 2, ina so yan uwa don Allah su yi haƙuri. Minti 1 in ɗan yi wata ‘yan magana kaɗan. Allah ya saka malam da alkhairi da abubuwan da ya mana bayani ya faɗakar da mu, kuma Allah ya sami amfani da su. Allah ya saka masa da alkhairi kuma ya kai shi gidansa lafiya. Mu ma da muka saurara, Allah ya amfanar da mu. Kuma malam ya warware muna cewa akwai malamai na addini, akwai kuma malamai bokaye wanda su bokaye ne amma sun shiga riga suna cewa malamai ne. Kuma su masu zuwa neman tsafi ko aiki a wurinsu malamai suke kiransu, ba sa kiransu bokaye, ko ba gaskiya ba. Kuma akwai alamar da za a gane su kamar yadda malam ya faɗa. Za ka ga manyan mutane suna zuwa ƙofar gidajensu, za ka ga motoci suna zuwa gidajensu, za ka ga Mala ce wani da ya aiki an bashi mota biyu da shi da matarsa ko? To kaga alamun su kenan. To wanda duk yake liman ko malami na addini ba za ka ga wayannan a ƙofar gidansa ba, ba ka ganin kowa wurinsa, dan shi ba aiki yake ba. Zai zo ya ce Allah ya biya buƙata ta alkhairi, ko ba haka? Iyakacin malamai kenan na addini. Saboda haka za ka ga malam ko malam gashi ce bai mam ba ni zato yana da motoci saboda ba cikin wa'ancan cikin su ko da malaman nan islamiyya da tahfiz duka kana ganin yadda suke, saboda iyakacin su addu'a ce Allah biya buƙata ta alkhairi. Kuma duk yadda kake da mutum, duk yadda mutum yake zuwa wajenka, kar ka ji tsoron ka ce Allah ya biya buƙata ta alkhairi, don baka san bukatunsa ba, baka san manufarsa ba. Ko da ya ce maka kasuwa ta tsaya, baka san manufarsa ba. So yake yi kasuwancin wani ya rushe kamar yadda imam ya faɗa, nasa ya bunƙasa, Allahu alam. Ko kuma ya zo ya ce ma yanzu ba aiki, kasuwancin abin nan sana'a ta tsaya, baka sani ba, kila shi sana'arsa a yi haƙuri, misali ne zan bai, kila mechanic ne, sai ga ba gyaran motoci, shi so yake ya haɗari a kawo masa gyaran motoci. So kaga ka ce Allah ya biya buƙata ta alkhairi. Ko wani ya zo misali kafinta ne, ce ba aiki yanzu, kila so yake ya iska ya zo ya kwara gidajen mutane ya samu sana'a. So duk yadda mutum yake da ka ya zo maka ka ce Allah ya biya buƙata ta alkhairi. To alhamdulillah wannan shine. Kuma Allah subhanahu wata'ala duk abincin da masu tsafi da makirci suke su raba ɗa da uba, mata da miji, wance da wance, a hada ai wane ne, a kori wani daga garinsu, a hana masa a ci gaba, a hana masa fahimtar karatu, ai menene, ai menene, duk da bayanin da malam ya Allah saka masa da alheri. A ƙarshe Allah ya ce wala yahiqul makar sayo illa bi ahli. Idan kuka diba wannan makircin sai ya dawo a kansu. A ƙarshe duk sai sun zo sun ji kunya. Malam ya faɗa ya ce a ƙarshen sai sun zo sun faɗa ai ga sharrin da suka yi. Kuma wayannan ba su zuwa boka su yi musu aiki ko su samu mukami ko mulki, a ƙarshen da su kuma sai ka ga makircin ya sake dawo da su. Allah ya ba su wani yaro a ƙarƙashin su, su kuma sai yadda suka juya shi. Ko ba haka ba? Haka ga mutum babban mutum ne, amma ga yaro nan a gidansa shi zai juya sa duk dukiyarsa, komai ake so je wurin wani, je wurin wani. Shi ma ba a banza ya bar shi ba, ko? Domin shi kuma sai da ya tsafi ya kashe-kashe kamar yadda malam ya bayani ya samu makami. To saboda haka hanya mafi sauƙi a kauce ma wannan abu, a dogara ga Allah. Allah ya ba mu ikon dogara gare shi, kuma Allah ya kiyaye mu fitintunan da suke faruwa a ƙasar nan. Allah ya mana maganin su, Allah ya kawo mana ƙarshen su, Allah ya kawo mana zaman lafiya a wannan ƙasa. Allah ya yawaita mana malamai irin su dokta, Allah ya yawaita mana su, Allah ya wa ilimin su albarka, kuma Allah ya yawaita mana ire-iren masu zuwa mu saurari su malam, kuma Allah ya sami aiki da abin da ake faɗa, ya kare mu daga sharrin dukkan masu shari. Duk waɗanda suke cikin wani sihiri shari da aka yi musu, ya Allah muna tawassuli da wannan karatu da aka yi da kuma suratul baqara, Allah ka warware mana, Allah ka warware shi, Allah ka warware shi, ka ba mutane lafiya. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.